Wace ce Afnan? Idiot.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Yawwa, ƙawata, ni ko ina so in tambaye ki. Sai na ce bari in bari mu fito daga lectures.
Yau me ya faru na ga kin tuƙo mota da kanki, ina direba?
Ke dai bari. Ni zai caza wa kai? Wai tsaya ya tafi wani guri, ni kuma gaskiya na ga ba zan yi jiran sa ba, sai na tuƙo mota da na tafi. Ke kin san gaba ki ɗaya bana jira, sai dai ni a jira ni saboda bana son jira.
Gaskiya fa.
Wallahi ranke daɗe, baba ta ce ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ma ban zo ni da wuri ba har kika samu kika fito.
Dakata da Allah. Mahaifiyarka mahaifiyata ce? Ya ba za ta yi ciwo ba. Kuna haɗa mutane da datsa, datsan masara ko gero ko dawa. Ƙarewa ma miyan ma baya kama jikin tuwon. A dole ta yi rashin lafiya. To ka gwada Allah ma. Akan rashin lafiyan kawai ya tsaya.
A yi haƙuri ranke daɗe.
Ƙawata, tunda ya ce ki haƙuri, ki haƙuri mana.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarari.
Yasa na gaya maka rabu da yarinyar nan, ba 'yan mutunci ba ce.
Ya kalli. Wai yana gaya mata cewa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, amma ita ba ta jin wannan a ranta. Kawai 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 ita wai saboda mahaifiyarsa ba mahaifiyarta ba ce.
To ai ka san kowa da yanayin yanda Allah yake yin sa.
Haka ne kuma.
Kawai dai Allah ya kyauta.
Amma mu je mu ƙarasa wannan abun, in ya zo kowa dole ne an ƙarasa.
Kin gane ko? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandaman miyata, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari? Ko ba haka ba ne ba, sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana biyu zaman gida ne ya kama ni, ba na samun damar fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba, ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya, na sai mana kan zuwa club, na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka ba ne ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi club.
Gaskiya ne.
Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma fa ka san
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidanku.
Amma fa ka san daɗi ya kusan dawowa.
Na san dama shi za ki faɗa.
Saboda Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane?
Yanzu muna 21 century, ƙarni na 21, ya kamata babanku ya riƙa ganewa.
Ko?
Kuma a to sai a to yanzu ran nan baji ba inda muka gyare wasa ya bata wasa ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda babanku dan bayar da matsala ne. Na san me za a yi. Akwai wani dal da nake haɗa mai gidan mu, kin gane? Suna haɗawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana. Kin san ina mu je?
Gaskiya. Ina da mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece burina da Dubai? Saboda burina, kin gane, Dubai in hau mashin ɗan nan mai shiga rairayi, ko ba aka ba ne ba. Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san daɗi ne ba zai in ya dawo.
Dalla momi ce take gari. Dalla ware. Aka ce ki ware. Ni za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Jagwa. Wani yaro ne ya mun gadanci.
Yaro ne shi.
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar bestitawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana in je in kaɗar da shi. Minti nawa ne kai ka riga ka sani.
Jagwa, ba aikin ka ba ne ba, besti ce, ka gane? Rabu da ni, zan je na ga ɗan yaro ne.
To ai gonar besti ɗin ya shiga mai gida.
Zan shiga in je in jaka ma wannan.
To ai mai gida, idan kai ka sheƙa shi kuma besti kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane.
Kai da a ce babba ne, na rantse har feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida, ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi, in dai zai shiga tsakaninka da besti, gunduwa gunduwa zan yi da shi in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mace naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan mu ɗazu, kaga baban mu ya shiga gida.
Ai ba kansa farau ba. Eh,
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau.
shikenan.
Akwai aikin da a yi masu. Kai, ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune ba kai min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti.
Ai ban san ta ba.
Ba an sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallonta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba, saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallonta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya ma ko?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min ƙarafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman ƙarewa ne na shigo cikin makarantar nan.
Ka bai kare ba, amma idan baka ji wani da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da karewa. Na gaya ma dama kai nake dako.
Manir, me yake faruwa na ga wannan yana gaya ma magana?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tafiya sai na ga ya bangaje ni. Kuma neman magana yake cewa wai in rama, nake cewa na bar shi da Allah. Wai ki tambaya ta wai ni ne Munir? Wai in ban
Da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe, don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu. Sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce. Ƙanwar mamana ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun mu ji yaya yanayin yadda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne.
Ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Thank you.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan cikin. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki akan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma, in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in kuwa haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'insa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce, kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji.
Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne da aka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ga ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah, sai godiya.
In ba za ka damu ba, don Allah magana nake so mu ɗanyi da kai.
Okay, no problem, go ahead.
Idan zai yiwu mu samu guri mu zauna mana.
Gaskiya ba zama zan yi ba, because I have abubuwan da nake so na ɗan yi.
Sai dai kuma in mun rabu ban san inda zan sake ganin ka ba, ko za ka ban namban wayanka?
Gaskiya ba zan baki namban wayata ba. Amma dai nan da awa 2 ki same ni a nan cool down na bayan Science Complex. Amma ba zan wuce minti 30 a gurin ba, zan tafi.
Ok, insha Allah zan kasance a wurin.
To shi kenan, ba komai.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi.
Ko za mu iya magana?
Ba ni da lokacinka.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Ba ni da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Madubi na.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da namban wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa.
Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai ko idona ne?
Ba idon ki ba ne. Ni din ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta yaya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace ƴa mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take, duk wani abu da kika gani saɓanin haka to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa.
Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ah, Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya.
To, Zaliha, ban da ke wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha? In dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Toya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malami ne ni ba san wannan ɗin shi ne.
Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce a nan?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana, ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ina nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba bari har ki san inda wanda zaki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla.
Soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yesa, sai dai duba ga yadda harshen sai fita, akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na.
Kuma akwai alamun fa mota ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Yes, DCP Adam ke magana. All right. Eh, hoton gawa muka samu a mota. Eh, a taimaka zo mana da mota don mu ɗauka gawa. All right. Sai na ji ku. Thank you. Oh.
Na mai gidanka?
Bai shigo ba, bai zo ba yau.
To zan baka saƙo ka bashi.
Ok, ina jin ka.
Ka ce masa ya cire son Zaliha a cikin zuciyarsa. Sannan ya koya mata yadda za ta so ni.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa?
Ka gaya mishi ya cire zuciyarsa a cikin zuciyar Zaliha. Sannan ya maye gurbin zuciyarsa a cikin zuciyarta da tawa zuciyar. Wannan.